Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taƙaice, kamar yanda idan wata munasaba ta sa nake fitowa na ɗanyi wani ƙarin bayani dangane da wani abu in ya taso, kamar yadda na faɗa a farko. Akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa, musamman dangane da abin da ya shafi wata 'yan rikita-rikita da ta ɗan faru tsakaninmu da mutanen gidan Malam Isa Aliyu Pantami, wato ɗan takarar ɗaya daga cikin 'yan takarkarin gwamna na garin Gombe. To ko shakka babu, maganganu sun faru waɗanda kuma dukkanin wanda ya saurari farkon maganganun ya san ko su wane ne silar waɗannan maganganu. Ya san me ya faru, ya san daga ina aka ɗauko, ya san daga ina kuma aka tsaya. To abin mamaki, waɗannan mutane waɗanda suke rai cewa suna kare takara ne ta shi Malam Isa Aliyu Pantami, ko shakka babu kowa ya san yadda muka kwashi dambarwa da su, sun faɗa mun faɗa, kuma abinda ni na faɗa har yanzu ina kai. Abinda na faɗa shine muna kare shi ne tun farko a matsayinsa na malamin addini, a matsayinsa na wanda muke ganin cewa ba daidai ba ne kurin dan ya fito takarar gwamna kuma ya bayu cewa wani ya amfani da wannan damar ya ci mutuncinsa ko dan dama yana jiransa. To irin waɗannan abubuwan su ne suka sanya lokacin da waɗansu cikin waɗanda suke tare da shi suka ci mutuncin wani cikin malaman addinin Musulunci, muke ganin rashin dacewar yin haka ɗin. Wanda ko shakka babu mun yi maganar da muka yi, su ma sun zo sun mayar mana da martani, kuma har yanzu muna kai. Matsayata ina nan a kanta. Na farko, dama ina yin tafiyar ne saboda a iya tsammani na, tunda an ce tafiyar a wanda ke jagoranta malamin addini ne kuma har ya kai matsayin profeso, to ina tsammanin cewa za a samu hankali da tunani ciki, ba za a yi baragada ba. Kuma ko za a yi, to za a tsawatar da gaggawa saboda kar abin ya ci gaba. To sai na ga a gefe ɗaya, ashe ma gwara gidajen waɗansu 'yan siyasa ɗin da suka san me ake nufi da siyasa, duk da waɗanda suke cikin tafiyar shi Malam Pantami na kasa suka so biyu, kuma ba za su gaza haka ba, domin aikinsu na yau da kullum yake nuna cewa wannan kasan su kenan, ba na ukunsu. Na kaso na farko su ne ustazan da ba su san menene siyasa ba suke magana kan siyasar gidansa, waɗanda kuma ya ƙiya tattara kansu domin a tara su a yi musu samina ta musamman. Ba wai ina nufin a ba su wani abu ba, a'a, a yi musu samina su gane menene siyasa, ta yadda in za su yi magana kan siyasar sai zama na cewa kar a samu matsala. To ba yi haka ba. Su waɗannan ustazai an bar su a matsayinsu na suna ganin dole a yi shi, in ba a yi shi ba wanda ya ƙi yin sa, musamman in ɗan izala ne, watakila ya kafurta, ko kuma a'a, ko da bai kafurta ba, arna arna ne, ko wani kai tsaye in ma ɗan ahlus sunna ne ya zama ɗan bid'a. Akwai waɗanda haka suke kallon mutane saboda watakila zafin aƙidar su ko dan zafin kansu. To waɗannan su ne kasan farko cikin gidan shi Malam Pantami. Sai kaso na biyu, waɗanda suke 'yan koyo cikin 'yan siyasar jam'iyyar APC, waɗanda aka koro ko waɗanda suka koro kansu sai suka zo suka haɗe da shi. Shi Malam Pantami ya tsammaninsa waɗannan 'yan siyasar gaske ne, za su iya ja masa al'umma, kuma su ne suke koran masa mutane. To shi yasa muka ja hankali a wancan lokacin, ko na ja hankali a wancan lokacin da yau tafkar hanci. To amma tunda ba a yi ba, kuma ban ce me yasa ba a yi ba, kuma ban ce dole sai an yi ba. Bayan an ki, an buge da ci gaba da zagi na, musamman saboda maganganun da na faɗa kan abin da aka yi wa Malam Albanin Gombe. Duk da na ma sauka tuntuni ma na ajiye maganar abin da aka yi wa Albanin Gombe, na dawo kan bai kamata mu da muke tare da tafiyar ba wani abu aka ba mu ba, ballantana wani ya ce ai dama biyan mu ake yi. Ko gaisuwar arziki babu wanda muka yi ta da shi banda mutum ɗaya, wanda ko shakka babu shi ya san kansa, ba sai na kawo sunansa ba. In na ce ba mu taɓa ko gaisuwar arziki da kowa ba, shi zai ce ban masa adalci ba.
To shi mun yi gaisuwar mutunci da shi so ɗaya a inda muka haɗu da shi, wanda ya ce shi yana tafiyar Malam Pantami. Ban da shi bana jin akwai wani ɗan na kusa da Pantami wanda muka yi wata gaisuwar mutunci, amma ban ji a raina cewa ya kamata in daina ba. A'a, saboda dama ba ina yi ba ne dan a kira ni, ba ina yi ba ne dan a yi mun wani abu. To abin ya ci gaba. Akwai waɗansu abubuwa guda biyar da nake so in magana a kansu a taƙaice, a yi haƙuri duk da na ja lokaci wajen wannan bayanin. Abu na farko, wani ya ce wai a cikin waɗanda suke kare shi Malam Pantami a media, an ce ni na wa Pantami zargin ta'addanci, wanda kaga bai kamata a ce gidan mutum irin Malam Pantami, malamin addini, a dinga faɗar maganganun da aka san ba haka suke ba. Wanda lokacin da ne maganar ta'addancin nan, na ka dalili, na ce lokacin da Malam Pantami na minista an zarge shi, kuma na faɗi wannan maganar ne akan wani cikin masu rubutu don kare shi, ya ce mu masu kare Matawallen Maradun kan abin da ake zarginsa, a yau kuma mun zo muna taɓa Pantami. Sai na ce to ai abin da ake zargin Matawalle ɗin, na ce Pantami ma an taɓa zarginsa da shi lokacin yana minista. Yanzu sai wasu suka fito suka ce wai ni na alakanta Pantami da zargin ta'addanci. In dai ku ba 'ya'yan kuka ba ne ku, ai abin da ya kamata sai ku faɗi abin da na faɗa, sai ku ce ka ce Malam Pantami sanda yana minista an taɓa yi masa zargin ta'addanci, kuma ƙarya kake, ba a taɓa yi ba. In kun isa haka za ku faɗa, amma ba ku faɗi haka ba, domin inda kun faɗa haka mutane za su gane me na ce kuma ku me kuke cewa. Amma sai kuka ƙi, sai kuka ce yanzu wai ina masa zargin ta'addanci. Sai ya zama da cewa wanda bai san abin da na faɗa a baya ba sai ga kamar sabuwar magana yanzu na kawo. Ta na ce lokacin da yadda Matawallen Maradun aka yi masa zargin ta'addanci, na ce haka shi ma Malam Pantami an masa. Saboda haka ashe kenan ba zai zama abin magana ba a yanzu har ku zo kuna cewa wasu a cikin ku su ce wai muna kare Matawallen Maradun kuma sannan muna zagin Pantami, domin ƙwarya sama ce ke dukan ta ƙasa in dai wajen wancan zarge-zargen ne. A cikin ku kuma sai aka samu wani, saboda ku dama 'yan tufka da warwara ne, sai aka samu wani da kansa sai ya ce eh, an zargi Malam Pantami da waccan maganar da na kawo, amma dan yayi wa 'yan Taliban addu'a ne. Ni yanzu ba magana nake akan wancan zargin ya tabbata ko bai tabbata ba, magana nake cewa an taɓa masa. Kuma idan ba a taɓa yi ba, fitowa za ku yi ku ƙaryata, ku ce ƙarya ne, ba a taɓa yi ba. Wannan kenan. Bayan wannan, wani ya ce wai wasu suna faɗar a cikin ku, saboda ba zan kama sunan kowa ba domin duk cikin ku ba wanda ya so wallahi kama sunansa. Wasu a cikin ku suka ce wai na fita daga tafiyan ne dan Malam Pantami bai kira ni ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, waɗanda nake mu'amala da su cikin 'yan siyasan nan, na rantse da tsarkin mulkin Allah, Pantami ko kusa bai kama kafar su ba a kuɗi da ɗaurin gindi a Najeriya. Akwai wanda kai tsaye ko yanzu muka yi magana da shi, na rantse da Allah abin da zai raba ni da shi miliyan 5, ƙaramin kuɗi kenan. Da kake gani na haka, kake gani na kamar zaka iya raina ni. Akwai wanda yanzu da zan magana da shi, wallahi maganar miliyoyi ne zai ɗauka ya bani, amma ban damu da shi ba, ban damu da sai na yi magana da shi ba, ban damu da sai na kutsa man ba. A lokacin da kai in baka san ni ba, kai mai magana, ka je ka bincika sai ka tabbatar waye ni tsakanin 'yan siyasar da suke a yanzu a Najeriya. Akwai gwamnonin da a cikin gwamnoni akwai waɗanda mutane na ne, a cikin manyan sanatoci akwai wanda mutane na ne, a cikin manyan manyan ƴan wa'innan ministoci masu ci akwai waɗanda mutane na ne. Amma ko da wasa ka taba gani na ma ina tallan Tinubu ni? Ka taba gani? Kuma wallahi in zan yi tallan Tinubu yadda kuke tallan Pantami, wanda shi kansa Pantamin ya so ya tallan Tinubun, Allah ne bai ba, ko kuma in ce an hana shi takara ne. Ka taba gani na ko da wasa ne tallan Tinubu? Amma a yau ne kake cewa wai dan Pantami bai kira ni ba. To ya kira ni ya mun me? Ya bani nawa? Wanda waɗanda ma suke ce mun bai kamata ina tallansa ba, suka ce Pantami na farko ba kama isa kai ya kira ka ma ya gaisa da kai ba. Nace bana nema. Suka ce Pantami ko kuɗi zai baka, ya baka yawa miliyan 1. Nace bana neman miliyan 1 Pantami, zan tallata shi kawai saboda na yi imani da kurin hakan shine daidai. Wallahi waɗanda muka yi haka da su, musamman har cikin malamai, sun san mun yi. Amma yau wani ne a gidan Pantami yake fitowa yana cewa wai na sauka daga shoulder ne, na sauka daga tafiyar Pantami ne saboda Pantami bai kira ni ba. Wallahi ƙarya kuke yi. Sannan waɗansu cikin ku suka ce wai biya na aka yi. Allah ya tsine wa mai ƙarya. Wasu suka ce biya na aka yi. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na sha samun damar gani ga wanda Pantami suke takara da shi, na rantse da Allah in ƙi dama mu gaisa. Wallahi Allah, wanda Pantami suke takara da shi a wannan a Gombe, na rantse da na APC, na rantse da Allah, Na samu damar da gani gashi ina ganin sa kurin zuwa zan mu gaisa. Wallahi kira na akai, wallahi nace ko gaisa ba zan da shi ba dan bana yin sa. Kar mu gaisa da shi ya tsammanin cewa wataƙila ma zai za mu iya zan iya mun yi gaisuwar mutuncin da zan iya yin sa. Wannan maganar da nake faɗa, an ƙarya nake, Allah ya kama ni da ita ranar gobe kiyama. Amma yau ku ne za ku ce biya na akai. To tambaya anan shine, idan biya na akai yanzu na sauka daga kan shoulder, na sauka daga shoulder, na daina Fantami, kenan kuma biya na kuka yi a baya nake kare Fantami, dole ku yadda. Kuma da biya na kuka yi nake kare Fantami, kuɗin ku ne ya ƙare, yanzu sai na karɓi na wa'incan. Amma yanzu in an kare Fantami, shi Fantamin an kare shi, ba an kare shi bane don kuɗi. Amma idan mutum ya ce baya Fantami, kuɗi aka bashi. Wallahi kun cika marasa adalci, kun cika waɗanda ba kwa jin tsoron Allah. A ce idan an kare Fantami wannan dan Allah ne, amma in an yi magana kan wani ko an ce ba a yin sa, wannan an saba wa Allah, ba daidai aka yi ba. Duka kun zo kuna waɗannan zarge-zargen, waɗanda idan kuna da shaidu kan haka, idan kun fasa fito da su ban yafe ba. Idan kuna da shaidu kan cewa biya na aka yi kafin ne waɗannan maganganun na baya, kuɗi aka bani ne, idan kuna da shaidu ba ku fito da su ba, tsakanina da Allah ya isa, kuma kun raina Allah. Ina son ku fito da su, duk kankanta su ku fito da su. Wallahi na yadda shaidun da jama'a za su yadda, eh, waɗannan shaidu ne a shari'ance za a iya karɓar su, lalle an yi haka da ni a wata tafiya. Amma a gidan malam ne aka zo ana wannan zargin, gidan malam, malam professor, mai profesan addinin musulunci, ko in ce professor wanda yake tafsiri, yake karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, har yana da masallaci katafare a Abuja, a gidansa ne ake irin wannan. Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani dangane da irin wannan zargi mara tushe yace: ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace: iyyakum wadh-dhann, ina jan hankalinku dangane da zato, domin shine mafi ƙaryar zance. A can ma Allah subhanahu wataala ce ku guji da yawa yawa daga cikin zato, domin hakika shi zato da kuke gani laifi ne, ba tabbas bane ba. Amma saboda tsabar rashin adalci irin naku, idan an kare Fantami daidai aka yi, idan aka soki Fantami kuɗi aka biya. Wallahi kun cika marasa adalci a rayuwarku. Kuma shikenan, tunda kun ce biyan mu aka yi, kar ku damu, kar ku damu, wallahi za mu tafi haka mu da ku. Sannan sai waɗansu a cikinku suka ce wai mun zo masallaci muna kare Fantami, muna kare Albanin Gombe. To ai kar ku manta, a masallacin da muka yi magana kan kun yi wa Malam Albanin Gombe rashin mutunci, a nan ne fa muka fito da aka taɓa Fantamin, a masallacin muka yi magana. Me yasa lokacin da muka kare Fantami a masallaci ba ku fito kun tunatar da mu cewa masallaci ne fa? Ya kamata ku tunatar da mu cewa masallaci ne, bai kamata mu yi maganar Fantami a masallaci ba. Yanzu maganar Fantami ya halatta a yi ta a masallaci, tunda ba ku ce mana me yasa muka yi ba. Maganar Malam Albanin Gombe kuma haramun ne a yi ta a masallaci, saboda yanzu an samu sabon wahayi, an samu sabon sako daga sama, ko an turo sabon sako cewa duk maganar da aka yi in dai akan Fantami ne, ko da a masallaci aka yi ta, halas ne. Amma an yi ta akan wani malamin daban, tunda ku kuka faɗa, yanzu abin da kuka faɗa nake maimaitawa. Yanzu to ina son in san shin me dalilin da a da muke kare ko nake kare Fantamin ba ku zo kun ce mun masallaci ne ba? Bai kamata ina maganar wai ba ma gaya wa Allah, ba ma gaya wa mutane Allah, bayan dan a gaya mutane Allah aka gina masallaci, amma mun zo muna gaya mutane magana Albanin Gombe. Shi Malam Fantamu da muke maganar sa a masallaci, shi ya cancanta kenan mi, amma magana Albanin Gombe da kuka ci mutunci bai cancanta mi ba. Sai wani labari na ƙarshe wanda cikin labarurruka guda 20 da nake da su, bara saka muku shi, wanda yana ɗaya daga cikin dalilai ko yana ɗaya daga cikin abubuwan da duk an sha gaya mana kuma muna da su akan cewa ɗan takarar nan taku shi Fantamin nan bai da wata mu'amala ko ahalin sunna da suke yin sa, ba suna yin sa, wallahi suna yin sa ne kurin dan saboda sun yadda kurin shi dan ahalin sunna ne, ba saboda suna tunanin cewa zai tsina musu wani abu ba. Labarin da zan bayar ɗin nan labari ne wanda yake sahihi ne. Shi Malam Fantami in ya ji wannan labarin ya san an yi haka. Na kusa da shi in sun san lokacin da yana minista, in sun sani, sun san an yi haka. Akwai wani babban mutum ne a yanzu a Najeriya, ba zan faɗi mukaminsa ba kuma ba zan faɗi waye ba, dan ahalus sunna ne. A tsakankanin malaman ahalus sunna ma ya wahalta wa sunna da mukaminsa da kujerarsa da duk abin da ya mallaka, kuma yana nan. Wannan dan ahalus sunnan lokacin da Fantami yana minista, Ya himmatu da ya gina wata katafariyar makaranta a arewacin Najeriya saboda 'ya'yan musulmai, 'ya'yan bayan Allah, 'ya'yan mutanen arewa su samu karatu mai inganci. Zai yi ta, yayi makaranta tana da buƙatar dole sai federal government ta sa hannu, sai an tallafa. Ya je ya samu, yana ƙoƙarin ya samu Malam Pantami fir, Malam Pantami ya hana shi dama. Ya buga, ya buga, Malam Pantami ya wulaƙanta shi, bai yadda ma ya gan shi ba, ko kuma in ce bai yadda ya masa alfarmar da zai sada shi ga fadar shugaban ƙasa ko da zai masa alfarma a matsayinsa na minista zamanin Buhari ba. Sai wani ne wanda ke da aƙidar shi a cikin ministocin Buhari, shi ma ba zan faɗi sunansa ba. Shi yewa wannan bawan Allah ɗan ahalus sunna jagoranci. Aka je aka tabbatar da wannan makaranta a hukumance, aka kuma ba shi tallafin da ya gina wannan makaranta. A yanzu makarantar wannan bawan Allah ya gina ta, a yanzu haka 'ya'yan al'ummar Annabi suna cikin wannan makarantar, suna karuwa da abin da ya musu na alkhairi, suna karuwa da abin da ake koyar da su na ilimi a wannan makaranta. A wancan lokacin Pantami yayi wannan labarin ina da shi tun kusan shekara ɗaya da ta wuce, sama da shekara ɗaya. Ina da irinsu irinsu da yawa, amma duk da haka na toshe kunne na nazo nake yin Pantami. Amma ni ban yi abin arziki ba. Ni kuna gani na ban san komai ba. Wallahi wannan labarin na kashi, na rantse da tsarkin mulkin Allah, ya faru tsakanin Malam Pantami da wannan dan ahlus sunna, wanda ko shakka babu na sha faɗa, na ce ahlus sunna in dai zai yi Pantami, ya yi shi ba dan wai Pantami zai kalle shi a matsayin tunda dan ahlus sunna ne dan uwansa Pantami ya yi masa wani abu ba. Wallahi in ma ka yi shi banza ne kai. Na sha faɗa, na ce Pantami ya fi ganin kimar yan wannan yan ɗariƙa akan yan ahlus sunna a wannan magana takarar tasa. Sannan yanzu an samu ƙarin kuma, Pantami ya fi ganin kimar 'yan siyasa ko da za su ci mutuncinsa akan wani ɗan ahlus sunna. Wannan fa shine Malam Pantamin. Kuma kamar yadda na faɗa, ina akan bakana. Tafiyar a da ba biya na aka yi ba, kuma ba na buƙatar a biya ni, kuma na ce na daina, kuma ina nan kan bakana. Ni na sa kaina na tafi, na daina a kai kasuwa. Kuma da yiwuwar in dai wannan ne halinku, to Pantami ya faɗi tun ƙarfe 12. Shi ba za a kai ƙarfe 6 ba zai faɗi zaɓe. Wallahi in kuka yi wasa ba za a kai. Kun san duk ɗan takara sai ƙarfe 6 ko ƙarfe 5:30 zuwa irin wajen magariba yake gane ya faɗi. To shi Pantami tun 12 zai gane ya faɗi, tun da haka kuka ce za a yi. Domin abin da kuke ba kuna jawo wa Pantami mutane bane, kuna ci masa mutunci ne. Kuma duk waɗanda za ku ci gaba da zagi na kan Malam Pantami, ku ci gaba. In ba ku daina ba, wa in uttum udna. Kuma idan kun ce ku ku ne, to in Allah ya so ya yarda, ni ma ni ne. Wannan kenan.